YMB Hausa TV, tasha 'yar yayi daidai da zamani.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan fili na Mu Tattauna. Wannan fili yau ya yi tattaki zuwa ga jami'ar ilimi da ke nan cikin garin Kontagora a jihar Niger domin tattaunawa da shugaban jami'ar, inda kuma za ku ji yadda tattaunawar tamu za ta kasance da shi, duba da yadda za ku san hanyoyi da kuma ci gaba da aka samu wajen kafa wannan sabuwar jami'a ta ilimi a garin Kontagora. A ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da farko za mu so ka gabatar mana da kanka.
To, alhamdulillah, sunana Professor Faruk Abdulrashid Haruna. Kuma ni ne Vice Chancellor na wannan sabuwar jami'a ta ilimi da ke garin Kontagora.
To masha Allah, ranka ya daɗe, muna taya ka murna da wannan mukami da ka samu na shugaban jami'a.
Na'am, ina
Kafin mu tafi cikin shirin tsundum, za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihinka a taƙaice.
To, a taƙaice ni mutumin Suleja ne a jihar Niger, kuma na yi karatu daban-daban a nan. Bayan na gama firamare, na yi sakandare a Doko, sai na je College of Education, makarantar ilimi ta Minna. Na yi samu shaida na malanta na NCE.
Sannan na wuce jami'ar ta Ahmadu Bello University, na yi digiri na. Ina bayan na gama digiri na yin mai kan ƙasa, jami'a ta rubuto mun cewa an ba ni aiki a makaranta. So ina gama tan ƙasa, sai na je Mexico na fara aiki a jami'ar Ahmadu Bello University, inda na yi karatun digiri na na biyu da na uku kafin na zama professor a shekara 2000. To ana haka, Allah da ikonsa sai ya bani wata dama ta ba da gudunmuwa, inda na zama provost na ita wannan dai kwalejin da na yi NCE, College of Education Minna. Allah ya dawo da ni wurin, amma a matsayin provost na wannan makarantar. Na yi shekara 8, amma kafin in ƙarasa wannan shekara 8, bayan na yi a 1924, gwamnan Niger lokacin sai ya mai da kwalejin zuwa jami'a. A nan kuma sai aka bani a matsayin vice chancellor na wannan university. To amma da ya zamanto wannan university ba ta sami ta kankama ba, sai na sake zuwa nan Kontagora, makarantar ilimi, College of Education kenan, inda na yi jagoranta a matsayin provost. Na yi shekara 7 da rabi. Ana cikin haka ne shine aka haifi wannan jami'a, inda kuma yau Allah kuma ya ƙudiri cewa da ni ɗin ne zan ci gaba da shugabancin wannan makaranta a matsayin vice chancellor.
A ranka ya daɗe, wannan a wato mukami ne mai muhimmanci, duba da irin gwagwarmayan da ka sha tun daga ma matakin karatu har da shugabanci, kuma gashi Allah ya sa aka ga dacewarka ka kasance kuma shugaba a wannan jami'ar da aka samar sabuwa a nan garin Kontagora. Amma ranka ya daɗe, kafin kafuwar wannan jami'ar, a baya tana a matsayin kwalejin ilimi. Shekara da me ya ja ra'ayin ku zuwa ganin cewa an mai da ita zuwa matakin jami'a?
To, fin ɗaya ci gaba ne. Na biyu kuma mun yi la'akari da cewa 'yan Najeriya ba su da ra'ayin zuwa su yi karatu NCE.
Muka ga ɗalibai suna ta rabuwa, suna ta rabuwa, kuma muka dubi cewa Zone C ɗin gaba ɗaya kakakaf ɗinta babu jami'a. So muka ga abu ne wanda zai kawo ci gaba a wannan al'umma ta Kontagora da Zone C gaba ɗaya in an samu jami'a. Saboda haka mutanen gari da 'yan siyasa da mu a cikin makaranta muka haɗa hannu, muka ga yaya za a yi a mai da wannan wurin jami'a. Su 'yan siyasa, su shi Senator Sabi, lokacin yana National Assembly, sai ya ɗauki nauyin bill na maida wannan kwaleji zuwa jami'a. Su kuma su Abdullahi Idris Garba Mai Sola da su Mai Martaba Sarkin Sudan Kontagora a saura dai, kowa aka hahaɗa hannu aka yi har Allah ya kawo aka samu cin wuyan cewa yau wurin ya koma jami'a. Ko ba komai, ita jami'a tana kawo ci gaba. Za ki ga duk wani gari wanda akwai jami'a, za ki ga an samu ci gaba na musamman ba ƙarami ba. In baki misali, kika je Samaru na Zaria, in ba don Jami'ar Ahmadu Bello University da Samaru ɗan ƙaramin ƙauye ne da bai kai ya taka kara ya karya. Amma yau Samaru yana cikin wuraren da suka samu bunƙasa. Ita jami'a tana kawo mutane daga ko'ina ne ta aje su a nan. Za ki ga za a yi ta samun yara da za su zo karatu, za a yi ta samun malamai da za su koyar da su, za a samu wasu su ma wanda suna koyar da wasu abubuwa wayanda ba wannan ba. Mutanen gari za su samu dama, kasuwancinsu zai inganta, za a yi gine-gine inda ɗalibai za su zauna, masu amfani da motoci za su iya samun yara da za su dinga shiga mota suna hawa mashin. To jami'a abin da ta gada kenan, tana kawo arziki a duk inda aka sa ta. Saboda haka nan da shekara 10, in miki takaitacciyar tafiya, insha Allahu, wanda duk ya san Kontagora ya zo nan da shekara 10 sai ya sha mamaki. Har dai nan mu da muke nan Kwalgwara da su da irin ci gaba da za a samu a nan ba ƙarami ba ne, kuma zai shaku.
Allah ya tabbatar mana. A ranka ya daɗe, a bayananka ka nuna irin muhimmancin da ake samu idan an kafa jami'a, musamman hasashen da kake nan da wasu shekaru kaɗan kana ganin cewa Allah ya yarda duk wanda ya zo wannan yankin ya tabbatar da cewa an samu ci gaba a fannin tattalin arziki. A mu dawo ta fannin ita karatun karan kanta. A kawo yanzu ita jami'ar duk da sabuwa ce, za a iya la'akari da cewa kila sabuwa ce, ba ta da wasu yawan kwasa-kwasai ko kuma isassun malamai da aka tanadar mata. To yaya wannan al'amari yake na batun kwasa-kwasan da kake da su da kuma malaman da ke ɗaukar waɗannan da?
A samu ko a yau 'yan gatan jami'a ce. Saboda ba mun fara daga farko ba ne. Wata makaranta ce aka mayar jami'a. To a kwaleji, lokacin muna kwaleji, muna da malamanmu, muna da kwasa-kwasai. Muna ma yin digiri har guda 15. Da tallafin Jami'ar Ahmadu Bello University muka haɗa hannu muna gudanar da kwasa-kwasai guda 15. Sai ka ga ba zo muna sabon abu ba, abu ne wanda muna yi already a cikin makaranta. To da aka mai da mu jami'a, sai muka zauna muka duba, muka yi ƙudurin cewa ya kamata mu ƙara yawan kwasa-kwasan da za mu iya ba da ilimi a cikin wannan makarantar. A yanzu magana da nake da ke, su NUC, su masu na wanda aka rataya ma tantance, yawwa, tantance university, sun yi muna, sun ba mu approval na kwasa-kwasai guda 34 tashin farko. So 34 ɗin nan su ne yanzu za mu fara. Mun riga a yanzu haka magana muke mun samu ɗalibai sun kai 350 da wani kai da za mu fara da su matakin farawa. Ma har yanzu muna da su wanda suke matakin NCE
Muna da wanda suke aji biyu da wanda suke aji uku da sai sun gama kafin mu rufe wannan fanni na NCE. So yanzu za ko a haka ma muna za mu samu digiri kala biyu. Akwai digirin da muke gudanarwa wanda da tallafin Ahmadu Bello University, mu wanda mu za mu fara da kawai. Sai kin ga akwai 15 na jami'a Ahmadu Bello, akwai 33 namu. In kin haɗa kin buga ba ƙananan kwasa-kwasai ne za mu yi wani kanan. To banda wa'annan, akwai ayyukan da ake kira entrepreneurship. Mun duba muka ga cewa yawancin ɗalibanmu suna fita su dinga yawo suna neman aiki yi. To sai muka ga cewa to ya kamata mu ɗan tsakuro wani abu na aikin hannu wanda kowane ɗalibi dole sai ya yi wannan, ya koyi wani aikin hannu. So da in zai fita daga makaranta, zai fita da takardun shi na shaida na koyon malantaka da ya yi da kuma shaidun cewa ya iya wani aikin hannu wanda gwamnati za ta iya mishi tallafi, shi ma ya buɗe ofis ɗin shi ya fara yi nashi aikin har ma ya samo aiki ya ba wasu a kan haka. Sannan ta wani fanni mun shigo da abu biyu da muka ce zai ƙara inganta da shi malami. Saboda a Najeriya ba a cika ɗaukan malami da muhimmanci, kuma ya kamata a ce malami ya fi kowa muhimmanci a ƙasa. Ya kamata ya fi kowa. Saboda in ba don malami ba, ba za a samu likita ba, ba za a samu nurse, ba za a samu injiniya, ba za a samu duk wani fanni da kika sani, masu shari'a ne, kowa yana jira sai wanda kowa ya kai sai malami ya koya ba. In muka samu haka, za ki ga da yawa za su zauna su koyar abin shi, tunda suna da wani hanya da suke ɗan samu. Ai dama abin da ke koran malamai suna shiga soja, ɗan sanda, immigration, saboda kuɗin da ake biyan malami ne bai taka kara ya karya ba. Akwai da yawa da yau inda za a inganta albashi na malamai, za su baro inda suke su sake dawowa wajen wannan koyarwa. Don wani koyarwa abu ne wanda yake jin daɗinsa, abu ne wanda yake so yi. Amma in ya zamanto cewa mutum ji an ce ba a biya albashi, za ki duba ce malamai ne ba a biya su albashi. To shi ya sa muka kawo wayannan abubuwan ya zama wannan jami'a ita ne ta farko a Najeriya da za ta yi wayannan abu guda uku ma ɗalibai gaba ɗaya.
A wasu jami'o'i da akan buɗe sabbi, sukan fuskanci matsaloli ko in ce ƙaranci na malamai na koyarwa, duba da kila matakin karatunsu da suke da shi. To wannan makaranta a baya kwaleji ne, da yanzu kuma ta koma jami'a. To malamanta, akwai wata hanya ne da kuka bi na ganin cewa an samar da malaman da suka yi daidai da jami'ar, ko waɗanda ke nan ɗin su ne har yanzu?
Alhamdulillah, a lokacin da muna kwaleji, Allah ya kawo mana wani dabara. Muka tura malamai wajen 150 su je su koyo ilimi mataki na biyu da na uku. Saboda a lokacin muna duban cewa in har aka zo duba mu aka ga ba mu da isassun malamai, to ba za a ba mu jami'a ba. To sai muka yi maza maza muka ce to wanda ba su da masters and degree na mataki na biyu su je makaranta maza maza su je su yi masters su dawo. Wanda suke da masters ba su da digiri hawa na uku, PhD kenan, su ma su koma makaranta su je su yi wannan digiri na uku su dawo. Sai Allah ya taimake mu, lokacin da aka zo a dube mu, muna da mutane ƙarin wanda muke da sun da har wajen 150 da suke da wannan. Sannan kuma mun ɗauki wasu aiki sun zo suna da PhD, mun ɗauki wasu aiki su ma suna da masters degree. A yanzu haka ma muna ƙoƙarin yadda za mu yi mu sake buɗe dama, mu sake ɗaukan wasu ƙwararru da za su shigo su ma su ƙara tallafawa. Kuma mun yi wani abu da Allah ya taimake mu, mun sami yanzu muna da profesoshi a wajen guda 17 ne ko 15, da kuma wanda suke muƙaddashin professor, associate professor su huɗu. Wajen mutum 19 kenan sun hau wannan fannin Na professor da associate professor. So kin ga ashe ko mun yi sauri don mun wuce rarrafe ma har mun fara takawa. Mun kusa fara gudu.
Insha Allah. A ranka ya daɗe, a yanzu a cikin bayanin ka ka nuna akwai sauran ɗalibai da ke karatun NCE wanda idan sun gama daga su ne an karar da ɗaukan hakan nan. Ga gidanmu da idan ɗaliban da ke da buƙatar son su shiga cikin jami'ar, kuma ɗalibai ne waɗanda suka yi NCE a baya, baya da waɗanda suke da JAMB ke. Wani tanadi ne aka yi na ganin?
Ai makarantar su ne, ai su za mu fara ɗauka. Ai namu ne, naka naka ne. Wannan 'ya'ya ne already namu, su 'yan gida ne. Saboda haka ba su da wani matsala a fannin samun gurbi shiga. In fact, duk inda mutum yake, inda har ya zo da NCE, za mu rungume shi ne. Saboda mu wanda ke da NCE ke ga ya fi wanda ya yi JAMB. Saboda shi wannan yana da ilimi na koyarwa already. An nuna yana da ya samu shimfiɗa mai kyau na maganar menene ake nufi da malanta. Ya riga ya ma zama ƙwararren malami ne na matakin NCE. Saboda haka a jami'a ta ilimi za mu yi alfahari kuma za mu nemi wa'annan wanda suke da wannan NCE mu shigo da su. Amma ba wai yana nufin cewa ma za mu ɗauki wanda suke da JAMB ba ne. Za mu ɗauke su, kuma su ma akwai ɗan abubuwan da za mu yi su a kai musu remedy, sai mu sa su a 100 level. So da kafin su kai 200 level za su iya samu su ƙware a wasu kwasa-kwasai da ba su iya yi ba. Waɗannan su kuma da sun riga sun yi, sai mu sa su mataki na biyu, 200 level. So da sai su ci gaba a suka sake another 2 years ko 3 years sai su yi graduate.
Allah ya mana jagora. A ranka ya daɗe, komi aka ce aka ana son a kafa shi ko a samar da shi, akan fuskanci wasu ƙalubale na ganin cewa an samar da wannan abin ta tsaya tsayin yadda ake son ta. Akwai wasu ƙalubale ne da aka fuskanta na ganin cewa an maida da wannan kwalejin ta koma zuwa matakin jami'a?
To, ƙalubalen da yake nan dama can da ya karuwa kawai shine rashin kuɗi. Shi kuɗi ya zama ummul aba'isin duk wata jami'a, har waɗanda suke sun kafu da kafafunsu. Yau suna nan suna fama da rashin kuɗi. Kuɗaɗen da za a biya mutane allowance ɗinsu, kuɗaɗen da za a yi saye kayan koyarwa, kuɗaɗen suna da yawa. In kin lura ma za ki ga yanzu jami'o'i ma suna yaji. To, duk maganan kuɗin ne. Mun ƙalubalen da muka samu gaskiya shine maganan rashin isasshen kuɗi, amma kuma alhamdulillah mun yi ƙoƙari mun iya mun kai wannan level, mun riga mun wuce mataki mai mafi wuya, mai muni. Shi mun riga mun wuce shi tunda har mun kafu, har mun yi admission, muna da VC, muna da bursar, muna da registrar, muna da librarian, muna da senate, muna da professors, muna da heads of department, muna da deans. Mun gama komai, duk wani mataki da ya kamata a bi na shimfiɗa jami'a mun riga mun gama bi shi, kuma jami'a ta kafu ta shimfiɗu. To ke ga mun ɗan wuce wannan wurin na da muke samun tangarɗa na rashin. Amma ko gobe kuɗi zai zama shine mafi munin abin da ke addaban makarantu a Najeriya.
A kowane ƙalubale akan samu nasarori a cikinta. Kuma wannan jami'a ta kasance ne a yankin arewacin jihar Niger, kuma ta kasance a ƙaramar hukumar Kontagora. Wani irin rawa ne a manyan gari, a shugabanni suka taka na ganin cewa sun taimaka ma wannan jami'ar ta kai wannan mataki?
Kamar da na faɗa a baya, 'yan siyasa na garin Kontagora, na kira mutane biyu ko uku ma, Distinguished Senator Abu Lu'lu'a, na kira Senator Abdullahi Sabi, shi ne ma wanda ɗauki nauyin a shi bill doka na National Assembly, sai kuma Honorable Abdullahi Garba Idris Garba Mai Sola, wanda ya dinga bin wannan ƙudurin kowane mataki da shi aka yi har Allah ya kai mu.
Gabatar da
Sai kuma mai martaba Sarkin Sudan Muhammadu Barau Ma'azu the Second, wanda a kowane lokaci sai ya kira ni ya tambaye ni yaya, me ake ciki. Akwai kuma mutanen gari waɗanda sun taka rawa, ba lalle dole sai sun fito sun nuna cewa sun wannan taka rawan ba, amma sun yi. Akwai wanda suka yi addu'a, akwai wanda suka yi fatan alheri, akwai wanda suke ganin kai anya duk siyasa ce, ba za a yi wannan jami'a ba. So wasu ba su ba da muhimmanci daga farko, sai daga baya mutane. Amma su ƙungiyoyin duk da muke da su na cikin gari wanda suke kaman pressure group, kowanne lokacin da aka je public hearing, ai duk sun je, su Matsawa, su KFF, su KD, duk sun je. Mutanen gari da yawa sun je wajen wannan public hearing, sun kuma nuna cewa suna goyon bayan kafa wannan jami'a 100%. Saboda haka babu wanda zai ci gajiyan wannan jami'a fiye da mutanen garin Kwanta, babu shi. Bayan Kontagora sai Zone C. Kuma in kin duba a fannin ilimi da zamantakewa na ƙasar Niger State, ko wajen ba da ayyuka na Niger State, za ki ga Zone C ya zama ita ce mafi ƙaranci saboda rashin mutane wanda suke da cikakken ilimi za su cika wasu guraba a gwamnati. In kika je public service, za ki ga 'yan Kontagora ba su da yawa. Don lokacin ina provost a Niger State College of Education, duk 'yan Kontagora duka duka Zone C su uku kawai ke College of Education a lokacin. To amma yanzu ki ba da shekara 20 zuwa 30, Allah ya san professor da za a samu daga garin Kontagora da kewaye. Ya mu ga ci gaba ne ba ƙarami ba. So ba zai zama kamar da ba da za a ce ana neman da ilimi kaza a ce an rasa shi a yankin Kontagora. Ba zai yiwu ba. Za ku samu malamai ƙwararru wanda za su koya ma yara karatu. Don tunda wannan jami'a ce ta malamai, za a fitar da malamai ƙwararru wanda suka san fanni-fanni na koyarwa. In ko suke daga cikin gari suka samu aiki, za su fito da yara masu hazaƙa, masu ƙoƙari fiye da na da, wanda za su shiga fannin likitanci, fannin pharmacy, fannin engineering, law da sauransu. Za ki ga duk yaran da za a samu ana koya musu, za ki ga ana samun yara ƙwararru wanda za su cika guraba a Niger State da kuma Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka abu ne wanda muna godiya da irin goyon baya da irin rawa da mutane da yawa suka taka a garin Kontagora da kewaye na ganin cewa lallai wannan jami'a ta kafu. To abu ma nan shine 'yan garin Kontagora da kewaye suka nuna ba sa son jami'a, ba yanda za a yi a wannan jami'a. Saboda haka ke ga ko yana da wuya a iya ɗora a kan sikeli a ce ga irin gudunmawa da mutanen garin Kontagora suka bayar. Yanzu maganar nake da ke, akwai hostel da muka gina mai ɗaukar yara 400. An sa gadaje, an sa mattress har da pillow. Akwai makewayi standard one, komai. Za mu sa musu DSTV, za mu sa talabijin, za mu sa kowa. An sa musu mosquito net, an sa musu fanka. 'Yan gata ne, ɗalibanmu. Hostel namu na da, wayanda da ko awaki ba za ki iya ƙoƙari ki ajiye a ciki ba. An gyara su dukkansu, su ma an sa net, an sa musu fanka, an ba ɗalibai mattress. So, in dai maganan hostel dai. Yanzu haka muna gina wani sabo da za ya ci kuɗi zunzurutun miliyan 750. Yana nan an fara, ina ga president ɗin zai iya kai ki ki duba ki ga hostel ɗin sabon da aka gina da ba a shiga ba tukun. Da shi wanda ake yi yanzu da kuma wanda ma ɗalibai ke kwana. Ba inda ba mu gyara ba. Ne fannin yare. So mun yi tanadi. Na malamai kuma muna nan muna shirya kasidu da za mu je mu kai ma gwamnati cewa na ɗaya muna so mu ƙara gidaje na malamai.
Na biyu, wayanda muke da su yanzu muna so mu gyara su su zama sun daidaitu da irin gidajen da ya kamaci malaman jami'a a yanzu. Na uku, muna nan muna magana da civil defense. Kwanan baya mun samu gurbin civil defense a cikin makaranta, suna taya mu a duba ɗalibai da makaranta gaba ɗaya. Sai aka ɗan samu yar matsala, kuma yanzu mun sake renewing letter su ma jiya suka kawo letter for the engagement, mu sake zaunawa a cigaba. Sannan muna ƙoƙari za mu sake ɗaukan security kamar wajen 80 mu haka zuwa 85 saboda 'yan sace-sace da ake yi. Muna kuma magana da 'yan sanda. Akwai wani abun nan da muka yi da su, za su dinga ansan distress call. In akwai wani abu a cikin makaranta, za mu iya kiran army barracks, za mu iya kiran Nigerian Police. Kin san matsala ne ka zo ka ajiye soja ko ɗan sanda a cikin makaranta. Zan ana zaman doya ne da manja tsakanin jami'an tsaro da 'yan makaranta. Ba sa son 'yan makaranta, ba sa son jami'an tsaro duk inda suke, kuma a Najeriya haka suke. So sai dai ka yi wani tanadi na cewa in akwai matsala a wayannan mutane za su iya su shigo. Kuma kwanan baya da muka ɗan samu ƙorafi, sojoji da 'yan sanda combine sun zo, aka kwantar da ma yara hankali. Kuma ni kai na yi a cikin makarantar ne, so duk lokacin da aka hana su barci, ni ma suna hana ni barci. Ɗaliban gidana suke fara zuwa, sun ce ai sun je an ce akwai matsala, shi yasa su gashi nan. So kin ga muna sane kuma muna tanadi kala-kala inda za mu tabbata cewa duk yaron da ke makaranta ya samu tsaro na musamman insha Allah. Amma duk tsaro yana hannun Allah.
Allah ya
Allah ta kiyaye mishi.
A ranka daɗe, duba da lokaci ba za ta ba mu damar karasawa ba, amma a ƙarshe, ya kake kallon wannan jami'a za ta kai zuwa nan da wasu 'yan shekaru?
A halin yanzu maganar da yake da ke, mu shida ne aka ɗaga daga makarantun kwaleji zuwa jami'a. Ko a yanzu da muke, mun riga mun shiga gaban sauran. A yanzu haka maganar da nake da ke, mun riga mun ɗauki mun shiga matakin muna gaba da sauran. Duk da cewa Adeyebi ta riga mun samu zama jami'a, amma tsare-tsaren da muka yi, NUC sun rubuto mana cewa muna cikin makarantun da suka bi ƙa'idojin kafa jami'a daga farkon shi har zuwa ƙarshe. Har letter suka yi mana suna congratulating namu da muka bi ƙa'idojin da muka bi, da muka ɗaga wasu suka koma professor, muka ɗaga su da mu associate professor, da su academic brief da muka yi, da su master plan da muka yi, da duk abubuwan da aka nema a yi na tabbatar da an shimfiɗa jami'a abu. Allah ya taimake mu, muna da malamai, muna da gine-gine da har ya wuce abin da NUC ke nema lokacin ta zo tana biwa ta ga in muna da su a ba mu. A result da suka fito da shi sun nuna cewa muna da abin da ma ya fi suke nema da cewa a fara. Kuma in kika zaga za ki ga yanzu haka maganar da nake yana da muna da wannan management, muna da gine-gine manya-manya guda 13 da za mu yi commissioning da ba fara amfani da su. Saboda haka maganar azuzuwa, maganar laboratory, that is ɗakin bincike, maganar wasu gine-gine na azuzuwa na yara da sauran kayan koyarwa, Allah ya taimake mu muna da su, mun yi tanadi kuma za mu ci gaba da tanadi, don a tunaninmu muna so wannan jami'a ta zama na ɗaya a cikin wayannan jami'o'in na ilimi da aka gwamnati ta. Sannan muna so mu kutsa mu shiga cikin manya-manyan, ya zamanto su zama sai dai su fi mu girma, amma ba matsayi ba. So burinmu shine mu sa ma wannan jami'a ta zama tana matsayi a Najeriya. Allah ya
YMB Hausa TV, tasha 'yar yayi daidai da zamani.